A cikin shirin Taskar VOA na wannan mako, yayin da aka gudanar da ranar 'yan gudun hijira ta duniya a wannan mako, mun duba irin gudunmawar da wasu 'yan gudun hijira ke bayarwa wajen kyautata rayuwar sauran mutanen da ke zama a sansanonin 'yan gudun hijira. Bankin Duniya ya ce hada-hadar kasuwanci ta intanet tana samar da hanyar ƙarfafa tattalin arziki a faɗin Najeriya tare da rage talauci. Sai dai masu lura da lamura sun ce akwai gibi na bambanci tsakanin maza da mata wajen samun damar shiga intanet ɗin. Batun 'yancin mallakar bindiga yana ci gaba da raba kan Amurkawa yayin da zaɓen shugaban ƙasa na watan Nuwamba ke ƙara karatowa. Muna ɗauke da rahoto a kai. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Ranar 20 ga watan Yunin kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tunawa da 'yan gudun hijira. A shirin Taska na wannan makon, mun duba irin gudunmawar da wasu 'yan gudun hijira ke bayarwa wajen kyautata rayuwar sauran mutane da ke zama a sansanonin 'yan gudun hijira. Za mu fara da rikicin gwamnatin Kamaru da 'yan aware masu amfani da Turancin Ingilishi wanda ake yi tun a shekarar 2017. Rikicin da ya yi sanadin mutuwar mutane sama da 6,000 tare da sanya dubban ɗaruruwan mutane su rasa matsugunansu. Yawancinsu sun koma gudun hijira ne a Najeriya, sai dai suna fama da ƙalubale na rashin damar sake gina rayuwa. Duk da wannan ƙalubale, wani daga cikin 'yan gudun hijirar yana ba da himma wajen taimaka sauran 'yan gudun hijira samun damar zuwa makarantar gaba da sakandare. Timothy Obiezu ya aiko mana da wannan rahoton daga Ogoja a kudancin Najeriya.
Wani ɗan gudun hijira ɗan ƙasar Kamaru mai suna Peter Kings Ayuk ya zama abin koyi wajen ƙarfafa muhimmancin ilimi a wannan sansanin na 'yan gudun hijira da ke jihar Cross River a Najeriya. Ya isa wurin ne a watan Disamba na shekarar 2017 bayan da ya tserewa rikicin da ya ɓarke a garinsu da ke yankin kudu maso yammacin Kamaru, amma yanzu ya samu wani sabon burin.
I believe that
Na yi imanin cewa ilimi hanya ce ta rayuwa da kuma samun aikin yi. A saboda haka na mayar da hankali wajen tabbatar da cewa 'yan gudun hijira sun samu ilimi don su samu damar yin aiki da kuma rayuwa mai kyau. Na daɗe ina ƙoƙarin ganin na ƙarfafa ma 'yan gudun hijirar gwiwa ta wajen samar da ilimi, saboda wannan shine matakin farko.
Ayuk na ba da horo lokaci zuwa lokaci ga 'yan gudun hijirar da ke neman ilimin gaba da sakandare don nuna musu damar samun tallafin karatu. Haka kuma yana nuna wa 'yan gudun hijirar damar da ke akwai a fannonin fasaha da sana'o'in hannu.
The government has given us access to education.
Gwamnatin Najeriya ta ba mu damar samun ilimi, amma abin da ba mu da shi shine kuɗi da tallafin karatu don samun ilimin. Wani ƙalubale kuma da muke fuskanta shine 'yan gudun hijira ba su samun aikin yi a hukumance.
Ya zuwa yanzu kimanin 'yan gudun hijirar Kamaru 65,000 ne ke samun mafaka a Najeriya, a cewar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta UNHCR, amma dama da abubuwan buƙata sun gaza, kuma 'yan gudun hijira da yawa na fama da gwagwarmayar rayuwa, kamar Regina Beke wacce ta iso nan shekaru 2 da suka wuce.
When I came, things were not bad as it is now.
Lokacin da na zo abubuwa ba su yi zafin da suka yanzu ba. A baya idan kana da kuɗi ko da naira 5,000 ne za ka iya sayan isasshen abinci ka ajiye a gida. Ta hanyar ɗinkin da nake yi, nake iya samun sayan abin da ni da ɗiyata za mu ci.
Ayuk ya yi imanin cewa hanyar ilimi ita ce ta samun nasara, sai dai akwai ƙalubale da yawa. Kashi 7 cikin 100 na 'yan gudun hijira a faɗin duniya ne za su iya samun ilimin gaba da sakandare, Ƙari na kashi 1 cikin ɗari a shekarar 2019. Alƙaluman sun mafi muni a nan, a cewar hukumar UNHCR.
A Najeriya muna da kashi 1.4 cikin ɗari na 'yan gudun hijira da za su iya samun ilimin gaba da sakandare. Ya zama abin koyi akan abin da 'yan gudun hijira za su iya yi. Mun yi imanin cewa 'yan gudun hijirar na da himma kuma za su iya amfani da basirarsu da ƙarfinsu don tallafawa kansu da sauran wasu. Idan ka dubi inda muke a yanzu, an bar mu a baya sosai.
Hukumar UNHCR na ƙoƙarin ƙara yawan 'yan gudun hijira da ke shiga makarantun gaba da sakandare zuwa kashi 15 cikin ɗari nan da shekarar 2030. Kuma idan ana samun masu ba da gudunmuwa mai kyau kamar yadda Ayuk ke yi, hukumar ta ce hakan zai yi tasiri ga 'yan gudun hijira.
A Burkina Faso akwai 'yan gudun hijira masu yawan gaske sakamakon matsalar tsaro da aka shafe shekara 8 ana fama da ita. 'Yan gudun hijirar suna zaune ne a garuruwa daban-daban a faɗin ƙasar. Sai dai a Ouagadougou, babban birnin ƙasar, wasu a yanzu suna ƙoƙarin samun ayyukan yi da kama sana'o'i a maimakon ci gaba da dogaro da tallafin da ake basu. Wakilin Muryar Amurka Gildas da ya haɗu da wasu daga cikin 'yan gudun hijirar, ga kuma rahotonsa.
Fiye da shekaru 5 da suka shige, Sayuba Sawadogo, manomi da ke cikin shekaru 40 da haihuwa, ya arce ma rashin tsaro daga ƙauyensu na Silgadhi, inda ya samu mafaka a can wani wuri mai nisan kimanin kilomita 160 a babban birnin Wagadugu.
Da na iso nan, ba ni da aikin yi. Idan aka ce ka gudo daga ƙauyenku kuma ba ka da aikin yi, kakan bi a hankali a hankali da rayuwarka. Don haka na yi ƙoƙarin sayar da katin wayar salula. Sa'annan sannu a hankali na buɗe wannan wurin aikewa da kuɗi ta waya.
Fuskantar ƙalubalen sake gina rayuwar shi da iyalan shi su bakwai da yake kula da su, mutumin da aka fi sani da Sayuf ya lallaɓa da 'yan kuɗaɗen hannun shi wajen ficewa daga dogaro da cin sadaka da taimakon wasu mazauna Wagadugu. Kasancewar shi a wurin ta biya, kuma a yanzu Sayuba ya kafa kanshi a matsayin ɗan tireda da ya yi nasara a gundumar Tanghin.
Yanzu na kwashe shekaru 5 ina gudanar da harkar aikewa da kuɗi ta wayar salula. Ina godiya ga hakan, ina ƙoƙarin kula da iyalaina.
Ɗan ƙaramin shagon Sayuba, inda yana kuma sai da kayayyakin waya a ciki, abokan ciniki na yawan ziyartar shagon. Ya ce yana taimaka ma sauran sansanonin 'yan gudun hijira na cikin gida da iya iyawarsa, inda yake taimaka ma wasu su ma su fara ƙananan sana'o'i. Kilomita kaɗan nesa da yankin Hamdallaye, Amsatu na kan aiki gadan-gadan. A can baya ta rasa matsugunninta, inda ta samu mafaka a makwabciyar ƙasar Ghana kafin daga bisani ta dawo gida Wagadugu. Da keken ɗinkinta bisa kafaɗarta, takan zaga ko'ina a kasuwanni domin neman abokan ciniki. Ba talla ce zaunanniya ba, takan je ga abokan ciniki ne idan suka neme ta.
Ta ce na dawo daga Hamdallaye ina ɗinki, ina ɗan samun kuɗin kula da iyalina. Na ƙware a kan keken ɗinkin. Da zan samu wurin zama na dindindin, da abin ya yi kyau. Zan iya ɗinki aƙalla setin kayan maza a rana. Don haka wannan shine kaɗai abin da muka dogara da shi a rayuwa.
A tsakaninta da makwabciyarta ta gab da gab, mai sai da kayan marmari, wadda ta sai da komai a ranar, ba kama hannun yaro. Matan biyu da suka rasa mahallansu kan yi aiki domin tabbatar da ganin sun sami abin sawa a baka a duk rana. Tare suke tafiya daga nan zuwa can suna tallata hajarsu. Haɗa hannu na sauƙaƙa musu tunkara wahalhalun rayuwa a sansanin na 'yan gudun hijira.
Akwai lokutan da muke daurewa mu yi aiki, akwai lokutan da ba ciniki. Haka abin yake.
A Wagadugu, dubban waɗanda suka rasa mahallansu a cikin gida a sansanin kan bazu zuwa sassan birni. Da dama daga cikinsu sun rungumi ayyukan da ka iya zama abin kyama ga wasu 'yan gudun hijiran domin kauce ma dogaro kacokan a kan cin sadaka da ci gaba da jajircewa har zuwa lokacin da matsalolin tsaro za su inganta.
To a yayin da ƙasashen duniya suka gudanar da bikin ranar tunawa da 'yan gudun hijira ta duniya, mun leƙa gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo inda 'yan gudun hijira da dama suke rayuwa. Domin sake gina rayuwarsu, 'yan gudun hijira da suka tsere daga ƙauyukansu saboda rikicin 'yan tawayen M23 sun samar da makarantunsu ta ƙashin kansu domin koyar da 'ya'yansu. Daga birnin Goma na ƙasar, Austere Malivika ya ziyarci makarantar, ga kuma rahotonsa.
Wani gini ne na wucin gadi a cikin sansanin Bulengo na mutanen da suka rasa matsugunansu wanda ke wajen yammacin birnin Goma, a cikin ginin da ake amfani da shi a matsayin coci da makaranta a kowace rana. Na hadu da Nyongunti Uwifashejwe Glory da 'yan uwanta 'yan gudun hijira waɗanda suka kafa makaranta don ƙananan yara da suka tsere daga yaƙi tsakanin gwamnati da 'yan tawaye M23. Makarantar dai 'yan gudun hijira ne ke tafiyar da ita, kuma ta sha bamban da ta gwamnati.
Na ikiwa tumejikuta ndani ya kambi.
Abin da ya sa nake koyar da yara shine na ga sun fara manta abin da suka koya a makarantun ƙauyensu. Wasu sun fara makaranta, wasu kuma ba su fara ba. Yanzu duk muna tare a sansanin. Yayin da muke cikin sansanin, mun ga cewa yana da kyau waɗanda ba su fara makaranta ba su samu aƙalla damar samun ilimin boko, duk da cewa suna cikin wahala. Su kuma waɗanda suke makaranta muna ƙarfafa musu gwiwa don kada su manta da batun karatu. Shi ya sa muka yanke shawarar tattara su, mu ga yadda za su ci gaba da zama a makaranta.
Bulengo shine mafi girma a cikin yawancin sansanin 'yan gudun hijira da ke kewayen birnin Goma, inda dubban tsofaffin mazauna Masisi, Rutshuru da Nyiragongo suka samu mafaka na wucin gadi. Sun tsere ne bayan da ƙauyukansu suka fada ƙarƙashin ikon 'yan tawaye M23.
Motivation hakuna yoyote ile ambayo tunapata.
Babu wani ƙwarin gwiwa face yin aikin sa kai kyauta domin yaranmu ne a sansanin. Mu a matsayinmu na 'yan gudun hijira muna ba da agaji ne domin ilimin da muke da shi ya taimaka wa yaran da ke gudun hijira. Amma muna neman taimakon kayan aiki, kuma idan an samu taimakon da farin ciki za mu karɓa. A wannan makaranta ana ci gaba da jin ƙarar fashewar makamai. Yara na iya firgita na 'yan mintoci kaɗan, sannan mu ci gaba da darussa duk da taɓarɓarewar lamarin.
Ajuwa Kalola Gilomi, wanda ya tsere daga ƙauyensu na Mweso a lardin Masisi na Kivu ta Arewa, uba ne kuma malamin makaranta ne a sansanin. Ya shiga shirin koyar da 'yan gudun hijira a kyauta tare da wasu malaman da su ma suka tsere daga ƙauyukansu, kuma a yanzu haka suna zaune ne a sansanin Bulengo.
Tunafundisha watoto wakimbizi.
Muna koyar da yaran 'yan gudun hijira, mun haɗa kai ne saboda mun ga cewa akwai malamai da yawa a sansanin. Mun kasance mun yi karatu, don haka muna tunanin cewa dole ne mu bayar da ilimi ga yaran 'yan gudun hijira. Tare muka tara dukkan ɗaliban da ke cikin coci don ba su ilimi.
Iyaye da yawa suna yaba wannan matakin, kamar Indamari, wacce ta tsere daga ƙauyen Kichanga a yankin Masisi tare da 'ya'yanta.
Lokacin da muka iso sansanin, mun gaza koyar da yaranmu, amma yanzu waɗannan malaman sun dukufa wajen ba da karatu kyauta. Don haka mun gode wa Allah domin suna ba da ilimi kyauta. Wasu ma ba su da kayan da za su saka su je makaranta, haka nan ma ba su da littattafai. Malaman suna ƙoƙarin taimaka musu, amma ba mu da komai.
Shugabannin sansanoni daban-daban da ke kewayen birnin Goma suna roƙon ƙasashen duniya da gwamnatin Congo da su taimaka wa dukkan 'yan gudun hijira na cikin gida su koma gidajensu.
Tunapobakia hapa magumu hata ni wengi sana sana wanawake.
Matuƙar dai muna nan a nan, akwai wahalhalu da dama, musamman ma ga mata da yara ƙanana. Yara ba za su iya zuwa makaranta ba, mata ba su da wasu tufafin ƙwarai, kai har ma ba su iya biyan buƙatun iyalansu. Muna so mu koma wurinmu, ko gobe ma idan an bullo da wani tsari za mu koma.
Kesho hatutakamata msaada plutôt tutarudia.
A halin da ake ciki, gwamnatin Congo ta buƙaci dukkan mazauna sansanin 'yan gudun hijiran da su kwantar da hankalinsu yayin da ake ƙoƙarin shirya yadda 'yan gudun hijiran za su koma ƙauyukansu.
Akwai tabbacin cewa za mu iya yin yaƙi tare da sake ƙwace ikon ƙauyukan da M23 da magoya bayansu suka mamaye.
Saboda 'yan ta'addar ADF, wato Allied Democratic Forces, da kuma yaƙin da ake yi tsakanin sojojin gwamnati da 'yan tawayen M23, an tilasta wa yawancin 'yan gudun hijira da kuma mutanen da suka rasa matsugunansu da su zauna a waɗannan sansanonin a cikin mawuyacin hali ba tare da samun ilimi ba da kuma rashin muhimman ayyuka, kuma adadinsu na ci gaba da ƙaruwa a lardin Kivu ta Arewa.
To masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. To madalla, da fatan kuna tare da mu a cikin shirin. Bankin Duniya ya ce hada-hadar kasuwanci ta intanet tana samar da hanyar ƙarfafa tattalin arziki a faɗin Najeriya tare da rage talauci. A cikin rahoton da ta fitar a farkon wannan shekarar, bankin ya ce samun damar amfani da intanet ya rage matsanancin talauci da kashi 7% a ƙasar. Sai dai masu lura da lamura sun ce akwai gibi na bambanci tsakanin maza da mata, inda mata ke da ƙarancin damar yin amfani da intanet kwatankwacin maza. Ga rahoton Gibson Emeka daga Abuja.
Ann Ajufo na gudanar da harkokin kasuwancinta iri daban-daban ta yanar gizo wato intanet a Abuja, babban birnin Najeriya. Sana'ar ko ita ce kai saƙonnin kayayyaki. Wani tsarin kasuwanci da ake sayar da kayayyaki ta yanar gizo ba tare da buƙatar shago ba, inda ake ajiye waɗannan kayayyakin da sarrafa su. Kasuwancin ya ƙunshi kula da kayayyakin da ake saidawa ta yanar gizo da tallata kayayyakin wasu. Wato tana tallatawa wasu 'yan kasuwa kayan da suke sayarwa ta yanar gizo. Ajufo ta fara sana'arta ta yanar gizo ne a shekarar 2022 da jarin ƙasa da dala 50.
Let's say I started with 50,000 naira. So today,
Ann Ajufo ta ce, a ce na fara sana'ar da naira 50,000 a yau. Zan iya faɗa muku cewa kuɗin da nake samu daga sana'ar sun ƙaru da kashi sama da 150 daga cikin ɗari.
Labarin nasarar da Ajufo ta samu ya samo asali ne daga samun damar shiga intanet, wato ta amfani da wayar salula ta zamani, kafofin sada zumunta da kuma kashe kusan dala 6 a kowane wata wajen sayan data.
When it comes to showcasing.
Ann ta ƙara da cewa idan ana maganar tallata sana'ata ta yanar gizo, damar shiga intanet ce ta taimaka. Wato kashi 80 daga cikin ɗari na sana'ar, idan ba tare da intanet ba, ba za mu iya yin waɗannan abubuwan ba.
Ga mutane da yawa kamar Ajufo, intanet na samar da damar ƙarin kuɗin shiga da yawa. Wani rahoton Bankin Duniya da aka fitar a watan Janairun shekarar 2024 ya bayyana cewa yankin kudu da hamadar Sahara ya samu karuwar masu amfani da intanet da kashi 115 cikin 100 tsakanin shekarar 2016 zuwa 2021. Rahoton ya ce hakan ya kuma rage tsananin talauci da kashi 7 cikin 100 a Najeriya, lamarin da ya ƙara haɓaka tattalin arziki da ƙirƙire-ƙirƙire.
Opportunities abound.
Ana samun dama da yawa ta ɓangaren alfanun kasuwanci ta yanar gizo, harkokin kiwon lafiya ta yanar gizo, harkokin gwamnati ta yanar gizo, da kuma ta ɓangaren harkokin kasuwanci.
Duk da irin nasarorin da aka samu, Bankin Duniya ya ce mata a yankin kudu da hamadar Sahara ba sa samun damar amfani da intanet sosai idan aka kwatanta da maza. Rahoton ya kuma ce kashi 37 cikin ɗari na mata ba su cika amfani da intanet ta waya ba. Kuma mata a yankunan karkara rashin samun damar shiga shafukan sada zumunta na intanet ya fi shafar su.
Once they cannot have one's means of
Muddin damar shiga yanar gizo ko samun data ta gagare su, sai su rasa damar ilimi.
Sai su rasa damar basira, su kasa samun damar muhimman bayanai kan kasuwanci da wasu abubuwa, har ma da yadda za su inganta su, kuma da zarar hakan ta faru, shi ke nan an bar su a baya.
Information about markets, about services, about even how to improve them. And once that is done, because then they become left behind.
Matan karkara a yankin kudu da hamadar Sahara a Afirka suna samun kuɗin shiga kusan kashi 77 cikin ɗari ƙasa da maza, yayin da mata a birane ke samun ƙasa da kashi 46 cikin ɗari, a cewar wasu bayanai daga ɗakin karatu na aikin likita na ƙasa a Amurka.
Yawancin mata, musamman a yankunan karkara a Najeriya, ba za su iya biyan kuɗin wayar salula ba.
Hukumar Sadarwa ta Najeriya ta ce ta ƙaddamar da wasu shirye-shirye da za su taimaka wajen cike giɓin jinsi da ake samu a fannin amfani da yanar gizo. Daga cikinsu akwai Digital Skills for Women and Girls Initiative da Nigerian Girls Can Code da kuma Women in ICT. Ƙwararru sun ce akwai buƙatar a ninka wannan ƙoƙarin. Sun ba da shawarar cewa ya kamata gwamnati ta ƙara ƙoƙari wajen samar da na'urori masu amfani da intanet a farashi mai rahusa don samun ƙarin mata wajen amfani da intanet.
To yanzu kuma sai zaɓen shugaban ƙasa a nan Amurka. Batun mallakar bindiga yana ci gaba da raba kan Amurkawa, inda shugaba Biden ke son hana mutane mallakar manyan bindigogi. Sai dai abokin hamayyarsa Donald Trump ya ce Biden yana barazanar raba Amurkawa da 'yancinsu na mallakar bindiga. Scott Stearns ya aiko mana da wannan rahoton, inda ya ce shugaba Biden ya yi magana kan bindigogi ne a ranar da kotu ta samu ɗansa da laifin yin ƙaryar rashin ta'ammali da ƙwayoyi wajen siyan bindiga ba bisa ƙa'ida ba.
Shugaba Joe Biden ya shaida wa masu fafutukar yaƙi da wanzuwar bindigogi a Washington a ranar Talata cewa yana buƙatar taimakonsu don ƙarfafa dokokin mallakar bindiga.
Muna buƙatar ku jajirce ma nacin 'yan fafutukar mallakar bindiga da kamfanonin ƙera bindigogi da wasu 'yan siyasa da dama da ke adawa da batun yin sauƙaƙƙen ƙudurin doka na daƙile wanzuwar makamai.
Biden ya yi kira da a samar da dokar haramta amfani da makamai, ya kuma soki 'yan adawa na Republican kan ƙoƙarin rufe hukumar kula da barasa, taba, bindigogi da abubuwan fashewa, waɗanda ke da muhimmanci wajen yaƙi da laifukan bindiga.
Ba zai yiwu a zama magoya bayan aiwatar da doka ko kuma mutane su ce su magoya bayan tabbatar da doka ne, sannan kuma su goyi bayan soke dokar ATF ba. Haka bai yiwuwa, shirme ne.
Kusan kashi 1 bisa 3 na Amurka sun ce suna da bindiga, a cewar cibiyar bincike ta Pew. Donald Trump ya shaidawa masu fafutukar 'yancin mallakar bindiga a watan Mayu cewa Biden na son ya ƙwace waɗannan bindigogi.
Idan gwamnatin Biden ta samu ƙarin shekaru 4, za su ƙwace bindigoginku. Ina da tabbacin haka 100%.
Trump ya ce haƙƙin mallakar bindiga da ke cikin kundin tsarin mulkin Amurka na biyu zai tabbata daram idan aka zaɓe shi, amma yana fuskantar barazana idan aka zaɓi Biden.
Idan suka samu nasara, ƙasarmu za ta ruguje ta hanyoyi da dama, amma dokar Second Amendment tana fuskantar barazana. Amma idan na samu nasara, ba za su je ko'ina ba.
Trump ya shaida wa ƙungiyar masu kare haƙƙin mallakar bindiga cewa waɗanda suka mallaki bindiga za su ba shi damar yin nasara a zaɓen watan Nuwamba.
Waɗannan 'yan kishin ƙasa ne sosai, waɗannan manyan mutane ne, kuma za mu yi abubuwa da kowa ba zai zata ba. Za mu lashe wannan zaɓe a matakin da ba a taɓa ganin irinsa ba.
Biden ya ce tarihin Trump kan takaita mallakar bindiga a matsayin shugaban ƙasa dalili ne na ƙin sake zaɓensa.
Magabacina ya gaya ma wani taron ƙungiyar 'yan fafutukar tabbatar da 'yancin mallakar bindigogi ta NRA kwanan nan cewa shi dai yana mai alfaharin cewa, a ta bakinsa, ban yi wani abu kan bindigogi lokacin da nake shugaban ƙasa ba. Da yake bai yi wani abun ba, ya yi sanadin matuƙar muni da al'amura suka yi.
Biden ya yi magana game da bindigogi a ranar Talata, ranar da aka sami ɗansa Hunter da laifi kan tuhume-tuhume ciki har da siyan bindiga ba bisa ƙa'ida ba. Joe Biden bai yi magana game da hukuncin da aka yanke wa ɗansa ba, amma ya fitar da wata sanarwa a rubuce yana cewa zai amince da sakamakon wannan shari'a kuma zai ci gaba da mutunta tsarin shari'a. Hunter Biden shine ɗan shugaban Amurka mai ci da aka samu da laifi, kuma ana shirin gurfanar da shi kan wasu tuhume-tuhumen zamba haraji na tarayya a watan Satumba mai zuwa.
Har yanzu muna kan batun zaɓen na Amurka. Bisa ƙa'ida, wa'adi biyu kaɗai shugaban ƙasa yake iya yi a karagar mulki. Saboda haka, ko Biden ko Trump, duk wanda ya nasara a cikinsu a zaɓen watan Nuwamba, to shine wa'adinsa na ƙarshe. Sai dai Trump yana maganar ko za a bashi wa'adi na uku. Ga rahoton Steve Herman.
Yayin da yake yaƙin neman wa'adin mulki na biyu, Donald Trump ya tambayi babbar cibiyar bindigogi ta Amurka a watan da ya gabata game da ko zai iya samun wa'adi na uku, yana mai nuni da wa'adi huɗu na Shugaba Franklin Delano Roosevelt, wanda ya mutu akan karagar mulki a shekarar 1945.
FDR, 16 years.
Ƙungiyar FDR shekaru 16 ya yi a kan mulki. Ya kasance wa'adi na huɗu. Ban sani ba ko za a duba yiwuwar ba mu wa'adi uku ko biyu. Ku gaya mini, Ronnie, ya kake gani? Uku ko?
A shekarar 1947, Majalisar Dokoki ta amince da gyara na 22 ga kundin tsarin mulki tare da iyakance shugabanni zuwa wa'adi biyu kawai na shekaru 4. Wannan ya zama doka a cikin shekarar 1951 bayan da aka amince da gyaran da ya sami amincewar jihohi 36 daga cikin 48 na lokacin.
The amendment really
Kwaskwarimar ta zo ne daidai da abin da al'adar siyasa da aka daɗe kanta ta rashin tsayawa takara sama da wa'adi biyu.
Pravin Fernandez kenan, mataimakin shugaban cibiyar kula da tsarin mulki, ya yi bayani kan al'adar wa'adi biyu tun daga shugaban Amurka na farko George Washington, wanda ya yi watsi da kiran da aka yi masa na ya nemi tsayawa takara wa'adin mulki na uku. Bayan somawar Yaƙin Duniya na Biyu, Franklin Roosevelt ya karya wannan al'ada a cikin shekarar 1940 ya kuma yi nasarar samun wa'adin mulki na huɗu a 1944. Tun bayan gyaran tsarin mulkin na 22, shugabanni shida sun yi mulki ne na wa'adi biyu cikakku. Na baya-bayan nan shine Barack Obama. Wani fitaccen mai goyon bayan Shugaba Joe Biden, jarumin fina-finai Robert De Niro, ya yi wa Trump laƙabi da mai kama karya wanda ke son dawwama kan shugabancin har abada.
If he gets in, I can tell you right now.
Muddin ya dawo, zan gaya muku a yanzu cewa ba zai taɓa sauka ba, ba zai taɓa sauka ba. Kun san haka? Ba zai sauka ba.
Ina son zama shugaba mai kama karya na rana ɗaya ne kawai.
Irin wannan ikirari da Trump ya yi a wannan zagaye na zaɓe na zuwa ne a daidai lokacin da ake tuhumarsa da aikata laifukan yunkurin sauya sakamakon zaɓen 2000 bayyanar da aniyarsa ta nan gaba, a cewar lauyan tsarin mulki Fernandez.
The comments that Donald Trump recently made about
Maganganun da Donald Trump ya yi kwanan nan game da wa'adin mulki na uku, wanda ba shakka cin fuska ne ga kundin tsarin mulki, wani dalili ne na damuwa game da wanda baya ganin kima da girman dokokinmu.
By the clear text of our laws.
Idan har Donald Trump zai yi wa'adi na uku bisa doka, dole ne a soke gyara na 22. Kuma hakan na buƙatar a kaɗa ƙuri'a kashi 2 bisa uku a majalisar dokoki biyu, sannan a sami amincewar aƙalla 38 daga cikin jihohi 50, ko kuma jihohi 34 za su iya kiran taron tattauna kundin tsarin mulki, kuma duk wani mataki da suka amince da shi dole ne ya sami amincewar jihohi 38. Sau ɗaya kawai a tarihin Amurka aka taɓa soke gyaran tsarin mulki.
Acting Secretary of State William Phillips is signing the 21st Amendment, and Prohibition is repealed.
Gyara na 21 wanda aka amince da shi a cikin shekarar 1933 ya soke gyara na 18 da aka yi sabawa, wanda a cikin shekarar 1919 ya haramta shan kayan barasa.
To masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da masu sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.